Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da arzikin kasancewa tare da ku a wannan shafi namu mai farin jini, shafin Bilkisu Umar Kaltungo. Idan wannan ne karanka na farko zuwa shafin namu, ka danna mana liking, sannan ka danna mana subscription domin samun shirye-shiryenmu na gaba. To, a ci gaba da littafin namu mai suna Tsani, wadda Fatima Ibrahim Muktar Gombe ta wallafa. A shirin namu wadda ya gabata, mun dakata ne a daidai inda mahaifin Zainabu ya je makarantarsu ya umarce ta da ta tattara inata inata ta biyo shi domin komawa gida, domin makarantanta ya ƙare daga wannan lokaci. Sai da suka sauka a bakin titin garin Gujuba, suka samu ƙarƙashin wata bishiyar mangwaro suka zauna, sannan mahaifinta ya ce, "Dada," sunan da yake kiranta kenan a matsayinta na 'yar fari. "Allah ya sani ba ni da wani buri da ya wuce in ga kin samu ilimin zamani domin ki zama abar da za a yi koyi da ke har su fahimci boko ba abin tufar da miyau ba ne. Sai dai kash, ban kai ga cimma burina ba, burin ya mutu a hanya, mutuwa kuma in an yi shi ba a tashi har abada." Hawaye da ya danne ne yake ƙoƙarin gangarowa a fuskarsa. Zainabu hawayen mahaifinta ya ƙara sa ta taila kwas. Abin ya yi mata yawa, ga jin raɗaɗin labarin da aka bata na an yi ta mola da Tsani da take ƙoƙarin hawa, ga kuma kukan mahaifinta mai jarumtar jiki da zuciya. Nan da nan ta ji ɗaci da ƙyashin ɗigar hawayen mahaifinta da kullum mafarkinsa ganinta a cikin ingantacciyar rayuwa. Ta haɗe ɓacin ranta ta ce, "Baffa, abin da bai faru ba shi ake gudu, wanda ya faru kuma ba a kauce masa, sai dai a kiyaye gabansa. Don haka ka faɗa min, zan yi tawakkali." Furucinta ya ƙara mishi ƙarfi na gwiwa tare da rage mishi zogi. Ya tattara duk muryar lallashinsa a gare ta ya fara magana. "Komai ya faru muƙaddari ne daga Allah, dadana. Ki karɓi ƙaddarar, za ki samu lada." Zainabu muryarta na rawa ta ce, "Na karɓa baffa, faɗa min kawai." Ya ɗan runtse ido alamar baya son fitar maganar a bakinsa, sannan ya ce, "Jiya dawowa na garin nan da yake sai da na tsaya wajenki sannan na ƙarasa gida. Jauro ya kira ni yake shaida min babanki Ahmadu ya ɗaura miki aure da Bello ɗansa." Ai bata jira ya kai ga aya ba, ta ɗaura hannu a ka ta fasa wani irin ihu tare da fara sambatu da Fulatanci da Hausa duk take yamutsawa, ta kuma sake su ba tare da ta tauna ba. Sai da mahaifinta ya bar ta ta ɗan ɗana kaɗan sannan ya fara lallashinta. Ya daɗe kafin ya samu ta nutsu ta daina surutai da kuka mai sauti, sai dai ta kifa kanta akan gwiwa sai ajiyar zuciya take saukewa. Cikin ƙara tausasa murya ya ce, "Dada, ba mu isa mu kauce wa wannan ƙaddarar ba tun da Allah ya rubuta. Sannan shi ma babanki Amadu ya yi ne domin kare mutuncinki, wadda mutane suke zunɗen kin tafi yawon zubar mana da mutunci. Abin ya tashi daga waje har cikin gida ma raɗe-raɗe suke yi. Satin da ya wuce ya ji maganar mai muni a cikin gida a kanki. Shi ne ya tunzura ya darje ya ɗaura aurenki da babban ɗansa a wannan yammacin ranar. Kuma sai da ya zaɓi mafifici a cikin 'ya'yansa mai zama a birni ya baki domin ya fifita ki ya kuma baiwa mahassadanki kunya." Zainabu ta cije leɓenta na ƙasa cikin muryar kuka ta ce, "Ni wallahi karatuna ya fiye min auren nan." Mahaifinta ya ƙara danne kukansa ya ce, "Ni da ke kam karatu ya fi mana dada, amma kuma ƙaddara ta riga fata, don haka mu rungumi abin da ya faɗo mana. Kamar yadda kika faɗa, abin da bai faru ba ake kaucewa, wanda ya afku kuwa hannu biyu ake karɓa, domin haka ina kira a gare ki da ki bi aurenki. Ki manta da komai, Allah zai miki sakayyar alheri." Kukanta ya ƙara dawowa sabo ta ce, "Baffa, wallahi yaya Bello ba ma shiri ko kaɗan. Ga mahaifiyarsa ba ta ƙaunata, ita take ƙara rura wutar ƙiyayyata a cikin gidan." Mahaifinta cikin lallashi ya ce, "To ai kin ci ta gari, ta ɓata ki da aibata ki, kin koma ɗakinta. Tunda daga yanzu za ki amsa sunan surukarta, matar ɗanta na fari, kin ga kenan dara ta ci gida. Batun ba kwa shiri da Bello kuma ya kau, tunda ko ba komai ku ƴan uwan juna ne, sannan aure ya gifta a tsakaninku yanzu, don haka wajibinku ne ku zubar da makaman yaƙi. Kuma na san shi yanzu bai isa ya ce baya son ki ba wai don shi yana birni ko wani abu. Saboda kina da tanadin abin da ke yaƙar ƙauyanci da cin mutunci irin na mutanen birni, wato shine karatu."
Daidai wadda ba za ki tozarta ba kin samu. Ran Zainabu ya ƙara ɓaci, ta ci gaba da rera kuka marar sauti da ke nuna maraicinta. Mahaifinta ya ci gaba da lallashinta. Abu na ƙarshe da nake so daga gare ki shine ki nuna wa duniya na isa da ke. Ki nuna musu kanmu a haɗe yake. Kamar yadda kowa ya san mu, ki karɓi auren nan hannu bibbiyu, ki yi tawakkali da na yi. Na yadda auren muƙaddari ne daga wanda ya halicce ki, ya halicce ni. Tun daga lokacin da na ji na kasa taɓuka komi da aka ce min an ɗaura auren. Kar ki yi abin da zai janyo a zagi ilimin zamanin ki da kika samu. Kin ga shi ma Bello bai san an ɗaura auren ba, amma mahaifinsa ya yi ikonsa ya kuma ci fariyar ya isa da ɗansa. Sannan ya sa aljihunsa ya yi komai da miji zai yi, ya kuma yi komai da uba zai yi. Duk don soyayya da kare mutuncin jini, ba wai don ƙiyayya ba. Don haka ke ma ki yi haƙuri, ki nuna wa duniya kin haifu, na isa da ke, ni kuma zan ƙarar da rayuwata wajen miki fatan cikar burukanki. Nasihun da ya mata ne suka sanyaya mata gwiwa, inda ta mishi alƙawarin cinye komai a cikinta har ma da korawa da ruwan sanyi. Sai magariba suka isa gida bayan ya damƙa mata kuɗin sadakinta kamar yadda Jauro ya damƙa mishi, suka yi sallama a ƙofar gida. Shigarta gidan ta sha mamaki da ta ga a ciki, wadda hakan ya nuna mata taron bikinta ake yi. Ƙanwar mahaifiyarta da ta shayar da ita ne ta zo ta rungume ta, tare da zarcewa da ita zuwa ɗakin amaryar baffanta Hambali. Dangin mahaifiyarta ne suka yi ta zarya a kanta, a ranta ta ce, wannan ku ne marasa amfani sai ta mugunta. Don duk tsawon rayuwarta bai fi sau biyu suka zo suka duba ta ba, duk da kuwa kuɗin motar zuwa da dawowa tsakaninsu bai fi jaka 6 ba. Can aka rurrufa mata zannuwa aka kai ta banɗaki wai ta yi wanka. Da suka fita ta ga ruwan jazir, ma'ana ruwan lalle ne. Bayan ta gama ta fito suka bata sabon kaya ta saka, suka rufa ta zuwa sashinta da ke cikin gidan. Ba laifi komi nata dai na 'yar gata aka yi mata, amma fa a ganin su, domin ita zuwanta birni da kuma irin labaran da take ji daga ƙawayenta na makaranta, ta san an daina yayin irin waɗannan jere da aka jibga mata a ɗaki. Yowa yake yayin kwanuka? Yowa yake yayin jera kwanuka? Kamar yadda ƙawayenta suke bata labari, ai yanzu yayi ake na abubuwan kallo da kuma kujeru lutsa-lutsa a ɗakunan amare, ba kamar yadda aka mata ba. Duk da dai yawanci haka ne a yankinsu, iyaye na baje bajintarsu lokacin auren yarinya. To amma ita bata zaci haka daga wajen kowa ba sai mahaifinta. To amma sai ga shi ba ƙwandalarsa kuma an fitar da ita kunyar yankinsu. Zamanta a gidan ba mai shiga sha'aninta, duk da ba mai tsangwamarta, sai dai ko ƙyallen yaro ba ta gani. Sai in an kawo mata abinci ko kuma in ta je taya su aiki. Da yake dukka gidan tukunya ɗaya suke dafa abinci. Rayuwa ta mata ƙunci, kewar karatunta da rashin abokin hira na sa ta ji kamar barin duniyar ya fi mata daɗi. Ga Bello ko sheƙinsa babu, babu ma wanda ya sake ɗago maganarsa. Mal ta ji cinnaka ya mata a cikin zaninta, tuni ta watsar da tunani da lulluɓe ummul aba'isin ciwonta na ƙaiƙayi. Ta tashi da sauri ta haurawar azaba tare da karkaɗe zaninta a cinnaka ta faɗo ta sunkuya ta murƙushe tare da cewa, ke kuwa ai bai kamata ki ƙara min azaba akan azaba ba. Lokaci guda kuma ta sake bin ɗakin nata da kallo, ta janyo kwanon da ke ɗauke da fate da ke gabanta. Ta nemo cokali inda ta zo ta zauna domin ta fara ci. To mai sauraro, idan baka manta ba, dama dai Zainabu Abu ta shiga bamu tarihin rayuwanta ne. To a daidai wannan lokaci tunda ta tafi hutu, mu ma za mu dasa aya. Sai mu ce mu kasance a shiri na gaba domin jin ci gaban shirin daga littafin Tsani wadda Fatima Ibrahim Muktar Gombe ta wallafa. Da kuma fatan za ku ci gaba da bibiyan wannan shafi namu mai farin jini, shafin Bilkisu Umar Kaltungo. Kada ku mance a danna mana liking, a danna mana subscription. A madadin mamallakiyar littafin Tsani Fatima Ibrahim Muktar Gombe, Bilkisu Umar nake cewa mu kasance lafiya.